Wanda kuma duk ya zo ya bi ayyukan da Malam Dikko Umar Radda yake yi, ya san ba tahiya ba ce ta makahi, tahiya ce ta mutane da ke da ido, kuma da za su shigo mulki sai da suka shirya. Mu a 2027, in ma ba dan dai ka tambaye ni ba a matsayinka na ɗan jarida, da sai in ce kai ya kamata ka ba da ansa, saboda wanda duk ya zo Katsina a yanzu ya san ba Katsina jiya ba ce. Wanda kuma duk ya zo ya bi ayyukan da Malam Dikko Umar Radda yake yi, ya san ba tahiya ba ce ta makahi, tahiya ce ta mutane da ke da ido, kuma da za su shigo mulki sai da suka shirya. Wannan bawan Allah, kafin ya fara neman a zaɓe shi ya zama ɗan takara, to sai da ya zo ya nazari, ya kalli menene matsalar Katsina. In ka cire abin da yake unforeseen, unforeseen shine abin da baka iya ɗauka wasu alƙalin ka auna domin kai tunanin ya gobe za ta kasance, shine unforeseen, abin da baka da wani hanya da za ka iya gane ya zai kasance, kamar maganar matsalar tsaro ɗin nan, ita ce wadda ba mai iya gane ya za ta kasance, saboda wani abu ne da ke evolving with time, yana faruwa ne kan lokaci. Amma in ka ɗauki kowace hanya ta abubuwan da suka shahi rayuwar mutane, tun daga kiwon lafiya zuwa aikin gona, zuwa samar da ruwan sha, zuwa ƙididdigar ƙasa, zuwa aikace-aikace irin na hanyoyi da makamantansu, to kai ka san cewa wannan gwamnatin ba a makance ta zo ba, ta san me take yi. Sai dai idan irin kai ɗan siyasa ne na Abuja, ko ɗan siyasa na Kaduna, ko wani ɗan siyasa wanda ke zaune a kila daga China kana yin labarin ka ta social media, to shine za ka tunanin cewa wannan gwamnatin za ta ji fargabar 2027.
Kamar waɗannan ayyukan naku ba su kai China da Abuja ɗin kenan ba?
A'a, to ai 'yan China da Abuja kamata ya su tsaya can China inda suka sani, ko Abuja inda suka sani, su magana siyasa. Amma aikace-aikacen da ake yi nan Katsina ai zahiri ne, ba magana abu na baɗini ba.
To ba wani ɗarɗar da kuke yanzu kenan?
Ba mu da shi. Ai cewa yayi, "Allah, in ka san zan iya, ka kama mai in samu." Allah ya kama mai ya samu daga hannun waɗanda ake gani a lokacin sun fi ƙarfin shi. Ya ce kuma, "Allah, in zan iya, ka bani," kuma ya bashi. To ba mu da doubt kan cewa Allah ya san zai iya. Kuma da ya zo, abin da yake yi, da wanda ya yi jiya da wanda ya yi yau da kuma wanda muke sare zai yi gobe, lalle muna da yaƙinin cewa Allah zai ma mutanen Katsina rahama, kuma in Allah ya da zai ƙara maimaita ma Dikko Umar Radda gwamnan jihar Katsina.